Da yake da alaƙa da wuta, a hana yaro zuwa ga wannan abun, kada a bar shi yana amfani da shi kenan. Sannan kamar gas ko ashana ko leta, wato ƙyastu, kaga wannan abubuwa da muka ambata na ni'imar ga sunan, wato a bar yaro yana wasa da gas, ko kuma a bar shi yana wasa da abin da ya shahi ashana yana wasa da ita, ko kuma ƙyastu, leta wannan, wato walla a duka bai kamata a bar yara suna amfani da su ba, kada su haifar da wato abubuwa na matsala na gobara kenan. Sai yake cewa ko a ci balbal kenan, a ci balbal irin dai wutan nan da ake ta kawar a ce irin sham'a, za a kunna wani abu yana kawar lagwani da sauransu, to duk bai kamata ba, ko hitila kwai, kaga duk wannan yaro zai iya kawo matsala a cikinsu. To shine ce ko a ci balbal ko ku sha taba ku bar ta a kunne kenan, mutum ya sha taba yadda ta yi ta barta tana da sauran wuta, yaro zai ya ɗauka, ko kuma iska ya kaɗa ta ta faɗa ga wani abu ta kama da wuta kenan. To duka wasu abubuwa ne da sai an kula da su sosai a rayuwa kenan. Da duk wani abun da ake kunna wuta da shi, ko ku bar su su yi wasa da wani, wato wani abu mai kaifi. Nan mun ƙare da magana akan abubuwan da suka shafi matsaloli na wuta. To kada ku bar su su yi wasa da wani abu mai kaifi kamar wuƙa ko lauje ko adda da duk wani abu abun da zai kai su ga halaka. Kenan duk wani abu mai kaifi a barbarin yaro yana ɗauka shi na wasa, kamar wuƙa, adda, takobi, wani lauje nan, wata waye waye, su reza, duka yaro a hana shi amfani da su, kada ya cutar da kanshi kenan. Sai yake cewa a bayan wannan, kada ku bar su yi amfani da irin wannan abubuwa masu kaifi kenan wanda aka ambata. Kada ku bar su su kusanci inda ruwa suke, wato inda ruwa suke kenan, duk inda aka san ruwa na kwanta ko wuri ne na da alaƙa da ruwa, kamar rijiya a barta buɗe, ko wani wuri a yi rami inda ake tar da ruwan nan cikin gida ko dam da sauransu, to a bar bari yaro yana zuwa ga wannan wurin kenan. Shine ce kada ku bar su su zo inda ruwa suke, wato su ƙananan yara kenan. Su yi wasa da wani, kada ku bar su yi wasa da wani abu wato wanda yake na ruwa kenan, duk inda ake aje ruwa ko ruwa su kwanta da sauransu, to yaro zuwan shi yana da matsala. Shine ya ce kamar rijiya, a bar rijiya buɗe bakinta sake, yaro ya zo yana wargi ko ya tattaka har ya leƙa da sauransu, kaga abu akwai mushkila irin wannan. Wato shine ya ce kamar rijiya ko tafki ko ramen, wato ramin ruwa wanda ake, wato ramin ruwa da ake wanka cikinsa kenan. Kamar za ka isko irin abun nan na cikin gidaje, manyan gidaje bariki, sai a yi babban abun na haud wannan inda ake shiga ana wanka tsakar gida, sai a yi ƙaton rami a cika shi da ruwa. To wannan yaro yakan iya zuwa ya yi rarrahe ya faɗa da sauransu. To kaga duk ana iya kula da wannan, a barbarin ƙananan yara suna kusantar wannan wurare kenan. Wannan duka wani bayanai ne da suka shahi zamantakewa ta ɗan adam, mu'amala ta rayuwa kenan. Za su taimaka maka idan ka ji wannan kuma ka kiyaye tsakaninka da iyalinka. Sai yake cewa bayan wannan mun ji bayani akan abin da ya shafi matsaloli na ruwa kenan. Sannan kuma sai ce kada ku bar su wato su kusanci kayan wuta na zamani kamar dutsen guga na wuta ko murhu na wuta ko wuraren sa cajin wato talhuna na salula, wato wayar hannu, ko wato su taɓa wayar wuta da duk wani abun da ya shafi wuta. Wato wannan abubuwan da muka ambata duk suna da amfani kuma suna da haɗari sosai sosai. Kenan kaga duk wani abu da ya shafi wuta, inda ake sa caji da inda ake aje dutsen guga na wuta da murhu na wuta wanda ake dahuwa da shi, da irin abun nan da ake ce ma kusha wanda ake dahuwar kayan abinci da sauransu, da dai wani abu da aka san shi yana amfani da wuta ne, na wutan NEPA ko wuta ta kaharaba, to bai kamata ana barin yara ba suna amfani da su, saboda hakan zai iya cutar da su kenan, ko yaro wuta ta kame shi da sauransu. Wannan ai ta ganin irin wannan abubuwa suna faruwa a wasu wurare daban-daban kenan. To ya ce duk wannan abubuwa da aka ambata an san suna da amfani amma kuma suna da haɗari. Zaka isko ga amfanin su amma kuma suna da matsala wasu lokuta kenan. Kenan idan aka bar yara sai su cutar da su ba a sani ba. To ya ce duk wannan abubuwa da muka ambata suna da amfani sannan suna da haɗari sosai sosai. Yace tunatarwa, wato tunatarwa. Tunatarwa zuwa ga 'yan uwa musulmi kenan, domin mu gudu tare mu tsira tare.
Kenan wannan tunatarwa ce zuwa ga 'yan uwa musulmi.